Wannan shi ake kira da daɗi kan daɗi, kunama ta harbi gyambo. Dawowar Gavi ta kawo wa Barca alheri guda biyu rigis. A yayin da Gavi yake dawowa ɗaukar horo kuma yake gab da dawowa taka leda. A hukumance tuni Barcelona ta samu kuɗi kimanin adadin euro miliyan 6,308,236, wanda yake daidai da naira biliyan 11 da miliyan 264 da 620,941. Barca ta amshi kuɗin ne daga FIFA saboda raunin da ya ji da ƙasar Spain yayin gudanar da wasan ƙasa da ƙasa, wanda ya ɗauki tsawon shekara guda yana jinya. Kuɗin sun taru ne saboda kullum ana bawa Barca kuɗi kimanin euro 20,548, kimanin naira biliyan 36,692 da naira 576 a kullum, wanda ya taru na adadin kwanaki guda 240. Tun dai dukkan alamun farko-farko suka nuna ɗan wasan zai dawo a wasan Sevilla ne, duba da yadda ko a jiya ya buga wasa tsakanin 'yan wasan Barca da basu je ƙwallon ƙasa da ƙasa ba da 'yan wasan Barca Athletic waɗanda su ma basu je ƙwallon ƙasa da ƙasa ba. Wannan biyan kuɗin na cikin tsarin da FIFA ta kawo wajen kare ƙungiyoyi idan ɗan wasansu ya samu matsala yayin gudanar da wasannin ƙasa da ƙasa. Wai garin daɗi na nesa, ka ji fa yadda ake samun kuɗi 'yan amana. A huta lafiya.